Aiki sai Abba.
Zaizayar ƙasa da kwaranyar ruwa matsala ce babba da take addabar sassa daban-daban na duniya. Jihar Kano da ke Najeriya tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da wannan matsaloli a Najeriya. A sakamakon haka ne mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi namijin ƙoƙari wajen zaƙulo gogagge, nagartacce, ingantacce shugaba, wato ES na wannan hukuma, Alhaji Muhammad S. Khalid, ya bashi domin magance wannan matsala. A ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa wannan ES ya magance waɗannan matsaloli, ya kai ziyara ƙananan hukumomin Kunci, Makoɗa da Ɗanbatta. A yayin ziyarar nasa, mai girma ES ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano za ta raba tsirrai waɗanda za a daddasa domin magance waɗannan matsaloli. Domin ƙarin bayani, ku saurara daga bakin mai girma ES Muhammad Khalid.
Wannan hukuma tamu sabuwa ce, tana ƙarƙashin Ministry of Environment, kuma an ƙirƙire ta shekarar da ta wuce. An yi shugabancinta a watan Julai, kuma wannan ma'aikata an ɗora mata alhakin manya-manyan ayyuka da suka shafi muhalli guda uku. Akwai zaizayar ƙasa a ciki, akwai hanyoyin ruwa a ciki, sannan kuma akwai matsala ta sauyin yanayi. Kamar yadda mai girma babanmu ya sani, based on tattaunawa da muka yi, na fahimci cewa yana da ilimi na wannan abin matuƙa. Wannan abin ya faranta min rai sosai sosai. Muka ji cewa kamar mun zo gida ne inda aka san matsalar, inda abin ba zai mana wahalar ba samun asarar gona, za a iya samun asarar gidaje, za a iya samun ma asarar rayuka. Kuma wayannan matsaloli matsaloli ne. Na biyu kuma mu sanar da su abubuwan da idan suka yi, mu ma muka yi, in Allah yadda za a samu mafita akan wannan matsaloli na muhalli. Duba da cewa abu ne da ya shiga lungu da saƙo, zai wahala a yanzu a ce akwai wani lungu ko saƙo da babu aikin wannan ma'aikata a cikinsa, yana da matuƙar wahala. Muka ɗauki matsala ta zaizayar ƙasa, duk da kusan duka uku suna da alaƙa. Rashin hanyoyin ruwa masu kyau yana kawo matsala ta zaizayar ƙasa. Sannan sare bishiyu wanda yake jawo sauyin yanayi, ka saurari gurɓacewar yanayi, iska mara inganci. Bishiya muna amfani da ita saboda magunguna, muna amfani da ita saboda abinci, muna amfani da ita saboda ƙawa, beautification kenan na waje. Shi yasa mu a matsayinmu na masu rajin kare muhalli muke ba da ƙarfin gwiwa akan bishiya. Kuma duk lokacin da aka ga irin wannan abin, in kuka ja kunne ya ƙi, mutane suka ƙi yadda, to mu sai a kawo mana rahoto, mu kuma Allah ya yarda a hukumance a bisa doka za mu ɗauki matakin da ya dace. Shi yasa za mu ba da adres ɗinmu da lambar wayanmu na duk inda ake da irin wannan matsala, to a same mu, in Allah ya yarda mu kuma za mu ɗauki mataki. Wannan wani salo ne na wannan gwamnati na tabbatar da cewa.
Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi, a yau wannan rana Asabar ce ko? Nawa ga wata? 5 ko 4? 4 ga wata. To mu a wajenmu, tun daga kaina har zuwa daga kaina, daga tanmu da jama'ar mu na nan Makoda, to rana ce babba a gurinmu. Muna girma mai barka da zuwa baƙi na alheri wanda zai kawo mana aikin alheri, wanda kuma aikin alherin da za su zo gashi na ana yi ba da lokaci ba da iyaka. Amma a yanzu Allah ya kawo wata kwata zamani ya kawo, duniya ta canza, duniya ta canza, kuma ƙasa an samu ci gaba. Shi gwamna yana da ƙoƙari, yana da himma, gashi ya fara nuna abin nan su. Ita wannan aiki na gura ba ko su tun wannan gwamnati ba da gwamnati mace wata ta zo ta yi, amma kowace gwamnati za ta yi ƙoƙari abin da yake za a faɗa, kuma za a san an yi, kuma za a ga amfaninsa, kuma za a bar ta yi waɗansu abubuwa wanda za a faɗa ko bayan sun sauka. Ko ba haka ba, mai daɗi lokacin kaza akai kaza, lokacin kaza akai kaza, shi ne kamar legacy. Mutum ya yi abin da za a faɗa ko bayan baya da lokacin wani ake wani ai da daɗi mai kyau.
In na gyara ne kuma ya yi ya gyara, duk abu ne mai kyau. To muna fatan shi gwamna masa godiya.
Suleiman Dauda Salisu, Kwankwasiya Reporters TV, muke cewa ku tara a shiri na gaba.